Shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan na duniya Cristiano Ronaldo, wanda a yanzu yana taka leda a ƙungiyar Al Nassr na ƙasar Saudi Arabia, ya bayyana jiya cewa bayan ya gama ƙwallon ƙafa zai zauna a ƙasan Saudi Arabia a matsayin ƙasansa. Ya ce ya zaɓi cewa zai zama ɗan ƙasa idan aka ba shi indigene, wato shaidan zama ɗan ƙasa, katin shaidan zama ɗan ƙasa, zai zauna a ƙasan Saudi Arabia na har abada, saboda abin da Saudi Arabia suka mishi. Na farko sun girmama shi, sannan kuma sun nuna suna son shi, sannan kuma akwai zaman lafiya a ƙasan Saudi Arabia kamar yadda ya ce. Daman idan kun iya tunawa, Cristiano Ronaldo tun lokacin da yake Real Madrid ya nuna cewa yana son musulunci. Yana son musulunci saboda da aka tambayi Mesut Ozil, Ozil wanda ya buga lamba 10, wanda ya buga a Madrid lokacin da Cristiano yana nan, amma ya gama kariyansa a Arsenal. Ya ce Cristiano Ronaldo ya koya masa yadda zai karanta Fatiha. Cristiano Ronaldo ya iya Fatiha, ya iya yadda zai koyi Fatiha. Yana ɗaya daga cikin labarin da aka samu cewa yana ɗaya daga cikin da ya sa dalilin da ya sa aka sallami Mesut Ozil daga Madrid, saboda ana tunanin cewa Mesut Ozil zai iya canja masa aƙidansa daga Christianity ya koma musulunci. Yana ɗaya daga cikin da ya sa aka sallame shi ya dawo bugawa Arsenal leda. So a yanzu dai Cristiano Ronaldo yawanci za ka ga idan kana kallon videos nashi, kana kallon yadda suke training, duk inda ya shigo cikin jama'a za ka ga yana sallama, "Assalamu alaikum", yana sallama wa abokanan ƙwallonsa. Duk inda ya shiga mutane ya saba da "Assalamu alaikum". Idan kun iya tunawa, wasan da suka buga da ƙasan Spain kwanaki sati ɗaya da ya wuce, an nuno Cristiano Ronaldo yana addu'a, ya riƙe hannu yana addu'a irin na musulmai. So hakan yana nuna cewa yana da interest, yana da niyyan musulunta, yana da son musulunci a zuciyarsa. Don haka ma yawanci supporters nasa, magoya bayansa na duniya, musulmai sun fi kowanne yanki, musulmai sun fi son sa, ya fi magoya baya, saboda yana goyon bayan Palestine, yana son Palestine kuma yana son musulmai. Yani kuma yawanci yanda kuka ga yana dressing nashi ma, yanda yake sa kaya, yana sa kaya har ƙasa. Kuma yawanci za ka ga idan ya ci abu za ka ji ya ce "Alhamdulillah" ko "Masha Allah", yana yawan faɗin wannan abu. To haka mutane suke tunanin cewa yana da niyyar shiga musulunci kamar yadda ya nuna. In dai zai zauna a ƙasan Saudi Arabia, zai zauna har abada, insha Allahu sai ya yi sha'awan shiga musulunci, saboda ƙasan Saudi Arabia a yanda suke karɓan baƙi, idan ka je ƙasan, musamman a Madina, ba sa ƙin baƙi. In ka zo ba a san ka ba, za a maka kyauta, za a baka abu. Kamar misali Cristiano Ronaldo, abin da aka yi mishi, sarkin, that is prince na Saudi Arabia, ya ba wa Cristiano Ronaldo gida wanda shi gidan da yake zama ne ya ba shi gidan. Aka ba shi motoci guda huɗu. Wannan motoci ne wanda prince yake hawa, ɗan sarki yake hawa. Aka ba shi wannan motoci, aka kuma ba shi security wanda za su ringa lura da shi duk inda ya je, duk inda ya je a birnin Jidda, duk inda ya je ana bibiyansa, ana bin sa duk inda ya je. Kun ga? To Cristiano Ronaldo alamu ya nuna cewa yana da niyyar shiga musulunci, yana so ya shiga musulunci, yana so ya shiga musulunci. To Allah ya tabbatar da niyyar shi, muna mishi fatan alheri, muna mishi fatan ya shiga musulunci insha Allah. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba in kuna neman labari. Allah ya sa mu dace.